Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon zamu nuna muku wani application ne wanda za ka yi amfani da shi wajen ɓoye application. Wannan application ana kiransa da suna App Launcher. App Launcher za ka yi amfani da shi wajen ɓoye application. Wannan application ɗin idan ka yi amfani da shi ka sassaka application ɗinka a cikinsa, to iya nan za ka ga dukkanin application ɗin da ka saka. Da fari ɗan uwa, idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani wanda za ka yi amfani da shi wajen ɓoye application. Dukkanin application ɗin da yake so zai zama shi ma cikinsa kamar launcher ce. Za ka iya adding ɗin kowane application da kake so, kuma ko da yaushe kake so za ka iya fidda kowane application daga ciki. Bari mu shiga cikin wannan application ɗin mu nuna muku ya kalar wannan amfanin da yake, mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Yauwa, za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Sai ka je kai tsaye zuwa Play Store, ka je ka yi downloading ɗin application ɗin. Yau bari mu shiga cikin application ɗin. Ga nan sunansa App Launcher. Ga nan ya nuna mana dukkanin sauran tsare-tsarensa. Ga nan wajen dukkanin application ɗin da suka kasance a ciki ne. Dukkanin sauran application ɗin da suka kasance a cikin, dukkanin sauran application ɗin da suka kasance a cikin ne. Ga nan wayan application ɗin duk da suka kasance application ne wanda ba sa goguwa ko kuma in ce ba a goge su. Idan kana so ka yi adding ɗin wani application ɗin a ciki, kawai za ka zo ne ka samu wannan alamar. Sai ka samu wannan alamar ta plus ɗin nan, sai ka danna ta kamar haka. Yayin da ka danna ta kamar haka, dukkanin wani application da kake so sai ka danna masa wannan tick ɗin nan, sai ka danna masa. To dukkanin wani application da kake so, ko kuma in ce yauwa, kaga dukkanin wai kaga application guda uku nan da na yi adding ɗinsu, kaga sun shigo. Ga hinan do, ga hinan each, ga hinan English to Hausa. Zan iya ƙara taɓa minus ɗin kuma domin in je in fidda wa'innan application ɗin. Wannan calendar, dukkan wa'innan application ɗin da na da a ciki ba sai na cire su ba. Kaga ɗaya, biyu, uku, dukkanin su na cire su. Kaga yanda wajen ya kasance. Yauwa, to ka gani duk za ka iya shiga kuma cikin application ɗin ka yi amfani da wannan application ɗin da duk ta inda kake da buƙata. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Za ka je kai tsaye ka je ka yi downloading ɗinsu. Kuma kar ka manta da za ka iya joining ɗin group ɗinmu na WhatsApp domin ka riƙa samun ayyukanmu a can. Kuma sannan za ka iya bibiyan mu ta website ɗin mai suna ibrahimtech2.blogspot.com. Kai ma za ka iya zuwa can ka bibiye mu, domin su ma muna saka dukkan idan muna saka application, muna yin bayani akan application, muna yin bayani da yawa dai a cikin wannan website ɗin. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na.